Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban sanya ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna a taƙaice game da abubuwan ban mamakin 'yan Najeriya. Wasu labarai ne masu ɗaura kai, masu ban mamaki game da halin 'yan Najeriya. A ko ina, a cikin gida ko a waje, ɗan Najeriya na da halin da akan ce wane ɗan Najeriya ne, ko kuma a yi abu a ce in dai ɗan Najeriya ne sai a hankali. Wannan yana daga cikin dalilan da suke zubar da mutuncin mu a ko ina a idon duniya. Ɗan Najeriya sau da yawa yakan nuna rashin ɗa'a, kamar da wasu lokutan ɗan Najeriya yakan nuna dabaru kala-kala domin ya zambaci mutane ko ya cuci mutane ko a yi wani alkawari da shi ya bi wasu dabaru ya yi zamba. Yayin da wani lokacin za a ba shi amana, a amince masa, a yarda da shi, sai wanda ya ba shi amanan nan ya dawo su wanye a rigima. Duka ta dalilin rashin wato tsoron Allah da kuma ɗaukar haramci a matsayin wata hanya ta cin abinci ko ta hanya ta neman duniya. Abu na farko ya faru ne a ƙasar Malaysia, inda wani ɗalibi wanda ya je ƙasar da nufin karatu a wata makaranta mai zaman kanta, ya je wani asibiti ya yi abin da ya saɓa wa doka. Jami'an asibitin suka yi ƙoƙarin hana shi, kamar da kuka sani ba zai ka je guri ka taka doka ba, ma'aikatan gurin kawai su sa maka ido, in ban da haka da ba a sanya wannan doka ba. To amma shi ɗan Najeriya idan ya tashi yin abinsa baya duba dokokin waje, kawai yana yin abinsa ne gaba gaɗi. Yayin da wani lokacin ma zai je bakon guri sai ya ƙoƙarin kiyasta wannan wajen da inda yake rayuwa a Najeriya. Sai je yi kwaɓa ya abin da zai janyo wa 'yan Najeriya zagi, kai wani abin ma da zai yi har sai ya janyo hukumomi sun shiga kafin ya kuɓuta. Wannan ya faru akan mutane da dama. Ya take doka kuma ƙarshe ya rashin kunya da fitsara ga ma'aikatan asibitin. Ya so ma dai ya nuna ƙarfi, hakan ce ta sa ma'aikatan asibitin dandanan suka wato nemi agajin gaggawa daga 'yan sanda. Take a nan gurin jami'an 'yan sanda suka zo da motar su domin ƙoƙarin daƙile abin da ke shirin faruwa na rashin kyautawa a wannan wajen. Sai dai jami'an 'yan sandan sun zo ne su biyu domin hana wannan ɓanna. Bayan sun zo gurin sai suka damƙe wannan ɗan Najeriya suka tafi da shi, za su saka shi a cikin mota da nufin su tafi da shi a je a tsare ko a yi bincike a kansa sannan a yi masa hukunci. Sai dai a daidai lokacin da ɗan sanda yake ƙoƙarin saka shi a mota ne, hannunsa da ankwa, ya juyo gasa cizo a kunnen wannan ɗan sanda. Take a nan gurin ɗan sanda ya fashe da ihu, jini ya fara ziraruwa ta kunnen wannan ɗan sanda. Ana duba sai gashi ɗan Najeriya tuni ya gutsire wannan ɗan sanda kunne. Wannan shine abin da ya faru da misalin ƙarfe 10 na safe a ranar 15 ga wata a jiya kenan. 15 ga watan April shekara ta 2025. Dandanan jami'an tsaro suka yi ta ƙarfi suka shigar da wannan ɗan Najeriya mota da ƙarfi dai aka wuce da shi, aka je aka tsare shi. Har ta kai ga hukumomin 'yan sanda na ƙasar sun fito sun yi magana game da wannan rashin kyautawa da ɗan ƙasar waje ya yi musu, wanda ɗan Najeriya ne wanda ya je karatu cikin ƙasar. An ga wannan jami'in ɗan sanda a zaune a ɗakin karɓar magani a cikin yanayi na damuwa a daidai lokacin da yake jiran alƙali a likita ya zo domin ɗinke kunnensa gurin da ɗan Najeriya ya fasa masa koma ya raba fatar kunnen da wajen, ana sa ran za a yi masa tiyata a mayar da ɗinkin wajen. Wannan shine abin da ya faru a cikin ƙasar Malaysia na rashin kyautawa da ɗan Najeriya ya aikata. Zuwa yanzu ba mu samu wasu bayanai daga ɓangaren gwamnatin Najeriya game da abin da ɗan Najeriya. Ba shakka wannan ɗan Najeriya ya kira ruwa a matsayinsa na wanda ba ɗan ƙasa ba, zai fuskanci horo mai tsanani. A ce ka je ƙasar da ba taka ba, ka kai farmaki akan jami'an tsaro, kana iya raunata wato jami'in ɗan sanda, ko ɗan ƙasa ne ce zai ciji ɗan sanda ko da ki ɗan sanda, to fa hukuncin da za a yi masa hukunci ne na horo mai tsanani, ba hukunci ba ne mai sauƙi. To ya kuma baƙo, dole hukuncin zai zama hukunci mafi tsanani. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka 'yan Najeriya suke, haka halayyarmu da ɗabi'armu take a ko'ina. Wajibi ne mu gyara halayenmu, mu cirewa kanmu zafin rai. Duk da yake wannan abu ana iya kallon shi a matsayin a Najeriya waye. Da yawa dai akan duba kowace kabila akwai irin matsalar ta. Misali za mu ga cewa idan abin da ya shafi irin wannan ɗacin ran ne, ka je ƙasar da ba taka ba ka ce za ka nuna ƙarfi. Wanda suke Ibo ne su gafarce ni, ba niyya ta in taɓa kabilar su ba, to amma an fi samun inyamurai masu irin wannan. In muka duba abin da ya faru a Afirka ta Kudu, inda aka dinga koro su, ana neman kashe, ana kashe wasu, ana rauna, duka an ce ta dalilin irin wannan ne. Mutum ya je ƙasar da ba tashi bai nuna ɗan ƙasa ƙarfi, ka nuna ka isa. To suna da irin wannan, kamar da in ka so kana iya alakanta wasu mu da Su je ƙasashen wasu mu da 'yan Najeriya, ina nufin 'yan kudu, su je ƙasashen waje su riƙa shirya damfara, ayyukan damfara a wasu ƙasashen da ma yi wa 'yan ƙasa. Haka dai kowane ɓangare, in ka dawo Hausa Fulani, su ma suna da nasu matsalolin idan suka je ƙasashen waje. Sai dai hakan ba yana nufin wancan da'iman shi yake ba, wannan shi yake wannan. Kowanne ana iya samu. Da haka ɗabi'a ce mai sauƙi ta ɗan Najeriya, ba ma sai ƙabilar Ibo ba, ko ma wace irin ƙabila ce. Bahaushe ne ko Bafulatani ne ko Bayarabe ne ko ma wane ne, zai iya zuwa ya nuna wa ɗan ƙasar da ba a je wata ƙasa ya take doka ya aikata abin da ya aikata. Wajibi ne a samu gyara. Menene yasa 'yan Najeriya suke tsaurin kai ga doka har a ƙasashen waje? Amsar a fili take, shine sun taso a ƙasarsu doka ba tafiya aiki ba. A Najeriya ne mutum zai daki jami'in 'yan sanda kuma ƙarshe ya fito ya ci gaba da rayuwa. A Najeriya ne wasu mutane suka kashe janar na soja, suka saka gawarsa a rijiya, suka jefa motarsa a ruwa, amma kuma ƙarshe ba mu ji har yau an zartar musu da hukuncin kisa ba. Ba mu ji an zartar musu da hukuncin kisa ba. An kashe jami'an 'yan sanda. Misali, in muka duba a babban malamin addinin Musulunci wanda ake cewa Gwani Aisami ko Gwani Aisami dan guri ne wanda ya taho hanya ɗan jihar Yobe, wasu sojoji mutum biyu suka ce ya tare musu, ya rage musu hanya, ƙarshe suka kashe shi, suka ɗauke motarsa. Wani hukunci aka yanke akan waɗannan ɓata garin mutane waɗanda suka yi kisan gilla ga soja, ga malamin addinin Musulunci? Duka waɗannan abubuwa ne da sun isa su baku misali cewa ɗan Najeriya ya taso har akan abin da ya shafi jini, zub da jinin wani ko kashe wani a ƙasar shi ba a kashe mutum. Ba a zartar da hukunci ko da an ce an yanke hukuncin. To wannan zai sauƙaƙe masa wajen ya zama yadda ya zama, ko ina ma ya je ya riƙa gwada rashin ɗa'a tare da take doka. Wannan shine kan gaba. Babu wani dalili da ya kai wannan ƙarfi daga cikin dalilin suka sa 'yan Najeriya sukan iya zuwa wani guri su aikata abubuwa irin waɗannan na take doka. Haka zalika wannan abu ya zama abin kunya ga gwamnatin Najeriya. Wajibi ne gwamnati ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen tarbiyyantar da 'yan Najeriya wajen bin dokoki ta hanyar tirsasa musu kiyaye ƙa'idoji tare da zartar da hukunci ga wanda ya aikata miyagun laifuka. Labari na biyu shi kuma a gida Najeriya ya faru, ya ma fi na biyun na farkon muni. Kasancewar wannan yana da alaƙa da ko dai kashe mutum ko kuma tono gawawwakin mutane a kabari. Duk da yake na farkon shine abin da ya fi shahara a ayyukan masu irin wannan. Wannan ya faru ne a jihar Ogun, a babban birnin jihar, birnin Abeokuta, inda rundunar 'yan sandan Najeriya suka ci nasarar wato gano wani gida wanda aka yi masa gini, aka yi wa ginin fasalin coci. To sun samu rahotanni cewa akwai wasu mutane guda uku waɗanda ake zargi suna da alaƙa da siyar da sassan jikin mutum ko yin tsafi da sassan jikin mutum. Bayan samun bayanan sirri, rundunar 'yan sanda suka fara bincike mai tsanani akan waɗannan mutane guda uku, waɗanda waɗannan mutane su ne Sunday Akintobi, shine mutum na farko wanda yake jagorantar su, shi aka fara bibiya. To bayan an damƙe shi ya ba da bayanai, aka kamo guda biyun. Na biyun shine Oladimeji a wato Oladimeji a Oniran, da kuma mutum na uku shine Isiya Tijani. Waɗannan mutane ga duka alamu na ukun musulmi ne, Isiya Tijani. Waɗannan mutane ukun su ne mutanen da aka zarga. To ƙarshe dai aka zo aka je wannan gida nasu da su, bayan yi musu tambayoyi, duk da suna ƙoƙarin ɓoyewa su musanta abin da ake zargi, 'yan sanda suka je suna cikin gudanar da bincike, kwatsam sai suka fara cin karo da sassan jikin mutane wanda ya haɗa da ƙasusuwa da diddigaggu, ƙwarangal ɗin kan mutum da ƙwarangal na sassan jiki da wasu kayayyaki na tsafe-tsafe a cikin wannan gida. Wani abu ya faru a ranar 22 ga watan Afril shekara ta 2025. Ma'ana wannan abu ya faru duka a satin da ya gabata. Duka duka 'yan kwanaki duka ba su fi duka 'yan kwanaki kwana 4 kenan da faruwar wannan abu. An zargi cewa waɗannan mutane suna zuwa makabarta ne suna tono kaburbura, suna kwaso gawawwaki, kamar da 'yan sanda suka nemi mutane da su riƙa ba da kulawa ga makabartunsu. Yayin da kuma aka zargi cewa waɗannan mutane suna satan mutane ne su kai su wannan gida mai kama da wajen bauta kamar coci, sannan kuma su halaka su. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shi ma ɗaya ne daga cikin miyagun halaye waɗanda ya kamata a ce an tarbiyyantar da 'yan ƙasar mu wajen magance matsalolin. Yana ɗaya daga cikin abin da gwamnati za ta yaƙa shine ayyukan tsafe-tsafe. Wajibi ne gwamnatin Najeriya ta yi amfani da doka wajen haramta ayyukan tsafe-tsafe a faɗin Najeriya. Wannan ya haɗa da tsafe-tsafe na bokanci da tsubbu da ma tsafe-tsafe waɗanda ake yi da sunan wato koyin kuɗi. Duka waɗannan tsafe-tsafen yana da kyau gwamnati ta yaƙe su, domin su ne suke buɗe ƙofa wajen aikata irin waɗannan laifukan. Kasancewar boka ba zai taɓa yadda ya hidimta ɗan adam ya samu duniya ba sai ya aikata wani abu na rashin imani, kashe jariri ko zina da uwa mahaifiya, ko kuma Ainihin wato kwakwale idanuwa da wasu sassa na jikin mutum a sadaukar ga shaidanu, domin shaidanin su hidimtawa mutum, su aikata masa abin da yake so. Haka idan gwamnati tana so ta ya daƙile irin waɗannan laifuka, wajibi ne ta ɗauki wato horo mai hukunci mai tsanani ga duk wanda aka samu da alaƙa da irin waɗannan ƙungiyoyin na asiri da tsafi da bokanci da dabo. Dole ne gwamnati ta tsananta musu. Daga cikin hukuncin da za ta iya ɗauka, in ba za ta iya ɗaukar hukuncin kisa a kansu ba, musamman kamata a ce waɗanda suke tsafi aka samu sassan jikin mutum waɗanda bayanai suka nuna kashewa suke, kamata a kawar da su. Waɗanda kuma ba sa kisa, sun ɗau hanyar aikata hakan, ba su cancanci a sake su su dawo su ci gaba da rayuwa a cikin mutane ba. Kyautuwa a ce an ɗaure su har abada, an yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.